Ana wani zancen Tarhannakal baihu wartallati da tuliya wurge Tarhannakal, babu son ƙasa cikin lamarinsu. Don haka Cani da kai da kwambaganinka, wallahi sigi sattumur wannan has a gutete mushina ishi gada. Allah na ganin ku, diya san ku game da wanga walakanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi aka ce ɗan kumya mai kicin ishiya. Duk shekarun da ka yi ba ka taɓa yin buzanci ba sai yau. Kuma a lokacin waɗanda kake défendre, waɗanda kake ba kariya, lokacinsu ba su sa buzanci ba bisa ga wannan wurin da aka rubuta Tarhanakal, soyayyar ƙasa. A lokacin mai gidanka wanda kake karewa, abin da kun ka rubuta bisa ga wannan wuri, ku rubuta bisa ga cewa La Place de Résistance kawai kun ka rubuta, shi ma da harshen Faransanci, wai wurin da ake taruwa kawai. Zawon lokacin da aka yi wannan kudeta mai albarka ta le 26 juillet 2023, sai aka sa mai kuma Rond-Point Escadrille, saboda akwai sojojin Faransa wannan lokaci wannan wuri. Yanzu da an ka zaka dai 'yan ƙasa, sai aka sa mai Tarhanakal, son ƙasa. Kina wannan abin alfahari ne gare mu. Shi aka ce mutum idan yana son ya munafuce ku, zai zauwa da harshen ku ya munafuce ku. Wai kana magana ba son ƙasa ne ba, Mai Dalili. Ka san da cewa ƙasar Nijar ƙin nan ta komo ga 'yan Nijar. Ba ga lokacin ku ba, lokacin da kuka karya wanda kuka ga dama, lokacin da kuka mai da Nijar wata ƙasa kawai wadda ma ɗan Nijar bai faɗi a jiya cikin ƙasa. Ka sani da cewa wannan Tarhanakal da an ka rubuta kira ne na 'yan Nijar domin a san da cewa harshen buzanci harshe ne na
Isa kusa ana wani zancen Tarhannakal baihu wartallati da tuliya wurge Tarhannakal, babu son ƙasa cikin lamarinsu. Don haka Cani da kai da kwambaganinka, wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, masha Allah. Bayan kun saurari Mai Dalili, wannan saƙo nashi ne. Mai Dalili ya kawo lokaci ko ya zo lokacin da za mu yi mai hon. Mai Dalili, ka ce Tarhannakal ƙarya ne. To, abin da muke so da kai, Mai Dalili, ban taɓa raddi a kanka ba. Saboda ni ba na kula ɗan ta'adda ko kuma wanda ya zamanto ba ɗan ƙasata ba ne. Kiltamajik, baka sake shiga huruminmu. Mu Kiltamajik, mu 'yan Nijar ne. Zaman mu 'yan Nijar ne, kaga muna gwagwarmaya akan Nijar kuma muna nan a mutu Nijar, a rayu Nijar. Mu ba 'yan ta'adda na ba. Bakka yi sake a kowane lokaci wani harafi wanda ya shahi Kiltamajik ka ƙara zance a kan shi. Ko kashe ka ake, baka rubuta shi da shafena. Idan aka ce ka rubuta sunanka da bisa yaren Kiltamajik, baka san shi ba. Kenan don haka zance na Tarhannakal ko kuma na wani abu da ya shahi buzanci, baka sake shiga wannan hurumi, ba naka ba ne. Mu Kiltamajik cikin ƙasar Nijar muka san mu, kuma cikin ƙasar Nijar za mu mutuwa. Nijar duk lalacewanta muna tare da ita. Yau ko Nijar ta zan ragga, wallahi idan ta zan tsumma mu za mu zama ƙeya. Kenan don haka ka shiga huruminka, Mai Dalili. Gaman mu da kai ɗan ta'adda. Idan bori gaskiya na a haɗa rami, in kai tabbat kana kishin Nijar, ka dawo gida. Me yasa ka zo kana wani abin da ya zamanto ba wanda yake yin shi sai wanda ba ɗan ƙasa ba? Kowa wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba sun goya ma Nijar baya domin aikin da take ringa yi, domin alkhairin da ya riske Nijar ga wannan lokaci. Amma kai dan muradanka kai kaɗai, Bakka sake shiga hurumin mu Kaltamajak. Idan ba haka ba, ba a taɓa yi ma wani abu ba, amma ba ka mana nisa ba. Côte d'Ivoire haka ke. Kuma Côte d'Ivoire akwai Kaltamajak cikinta wa'anda ke son CNSP. Kenan don haka muna ma gargaɗi Côte d'Ivoire, Najeriya, a duk inda kake ba kai mana nisa ba. Wallahi jininka ya halatta. Don haka ka zamna tun ba a kula ka ba. Abin da ya shahi Kaltamajak, ga ka ɗaga yatsa a kan cewar za ka yi wani abu ko kuma za a yi a wani abu cikin ƙasar Nijar, wai ya zamanto ka ɗauko sunan Kaltamajak a cikin bakinka, an haramta maka wannan. Don haka bakka sake, awwal marra ma an maida a kanka. Sabida mi? Na rena ka, ba wai mutum ne ba ne wanda zan maidawa a kan shi ba. Kai ba ɗan Nijar ba ne. Me yasa ka cikin al'amuran ƙasarmu? Mu 'yan Nijar ne personnel. Mu mutu Nijar, mu rayu Nijar. Yau Nijar ta zama ragga, wallahi za mu zama ƙeya. Kenan don haka muna kira gare ka, idan kana son cewar kai ka zamana a matsayinka ɗan ta'addanka, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi. Kar ka sake shiga hurumi tarhan na kalmi ne wannan abin da an kai an yi shi domin haɗin kan 'yan ƙasa. Kai kuma ba ɗan ƙasa na ba. Kai duk abin da ƙasa ta yi sai ka hito ka nuna ba haka ba ne. Kenan kira muke ga kowane lokaci mai dalili. Ka kawo lokacin da nake gaya ma kawar zan iya ce ma kwananka sun kusa ƙarewa tunda ka fara shiga lamarin Kaltamajak. Wannan ka daina. Idan kana son ka yi tsawon rai kana shiga kana ƙarya, to wallahi ka daina shiga hurumin Kaltamajak. Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Amma idan ka ƙaryata, ka ci gaba da yi. Akwai lokacin da za a turo gawarka. Alƙur'an idan ya zamanto kai ɗan iska ne, in ka kasance kai ɗan banza ne, saboda ban saba zagi ba, shi yasa ina ɗan ɗar-ɗar-ɗar. Ka bi a hankali. Eh, bana zagi ne. Zagi guda ne a ga gawan mutum. Shine kawai zagi na Kaltamajak. Babu ruwanmu da zagi. Amma fa ƙasar Nijar ko taɓa ta, sai ya gan mu online. Bari ganin ka kana wata ƙasa. No. Kana nan tare da mu. Eh, ka san aljani ko? To wallahi ko aljani bai hima shiga ƙasashe ba. Don haka mai ma magana Abdallah Thomas, région kin Tawa kake. Kuma wallahi ka bi a hankali. Eh, ni dai nan na zan tsaya ma, ka bi a hankali. Abin da ya shahi Kaltamajak, ka bar sa bakinka daga ciki. Ko in ce ma abin da ya shahi Nijar gaba ɗaya. Amma abin da ya zamanto ka ce wai har da wai wani abu bahu. Wow, za ka sake. Eh, ina gaya ma ne, ka ji? Wannan ku tura mai shi. Ina buƙatar ya shiga kunnuwan mai dalili idan zai ji. Idan ba a taɓa jan gemun shi ga kwalta ba, ko kuma idan ya tabbatar da cewar maƙogwaron shi yana buƙatar kafi yuƙa, to ya ci gaba.